Ba ta isar.
To Dan Alin ba ta isar ka, kun yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda ranar Ladi da ta wuce, dambe ba ta yi gwani ba. Ranar Ladi sati 2 da ya wuce, 25 ga watan 7. Dambe ba ta yi gwani ba. Gashi an ƙara sa wannan dambe ranar Lahadin nan 8 ga watan 8, wanda za a fafata shi a gidan damben Umar Fiyali wanda ke 'Yan Tsintsiya a jihar Kaduna. Ya kake kallon wannan dambe, Dan Ali?
Gaskiya ne, wannan dambe dai an buga shi ya samu rauni dai, abin da ya sa aka ɗaga wancan damben kenan. Amma ina ma iyayen gidana da waɗanda na sani da wanda ma ban sani ba su ƙara taya ni da addu'a sosai, saboda ina so wannan satin in Allah ya so ya yarda ina so in ba da shi.
Dan Alin ba ta isa ka, an buga dambe wancan sati turmi ɗaya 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 har turmi huɗu har turmi uku. Aka ƙara extra time na turmi na minti 3. Dambe ba ta yi gwani ba. Ya wanne ƙwarin gwiwa zaka ba wa wato masoyanka a wannan kari dambe za ta yi gwani?
In Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda. Ai ƙwarin gwiwa tasu ce, su ne suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna fata Allah zai ƙara taya mu da addu'a. In Allah ya so ya yarda ina sa ran in ci wannan mota in Allah ya yarda wannan satin.
Dan Alin ba ta isa ka, kana dambe, kai mai dambe ne, ka yi dambe kuma a wurare daban-daban. Ga shi wannan dambe da za ku fafata a nan jihar Kaduna na ranar Ladi, wato wanda za ku fafata da Bagon 'Yan Sanda. Dan Alin ba ta isar ka, Bagon 'Yan Sanda yaro ne mai lokaci, kai ma kana lokaci. Wani albishir za ka yi masu kallo cewa lalle wannan dambe akwai ƙwarin gwiwa a tare da kai?
Gaskiya ne, wasa ne dai muna yin shi. Ya buge ni, na buge shi, gaskiya ne. Kuma shi wasa duk yadda ya zo ma haka za ka ɗauke shi, saboda ƙaddara ce. Kuma dambe ɗaki da duhu ne, ba ta san me za ka yi ba, ko me za ka yi, ko me mutum zai yi. Hukuncin Allah shi ne. Za ka je ka yi abin ka ma Allah ya riga ya hukunta wanda zai ba wannan abu. Kawai dai ni dai abin da nake so a ƙara taya mu da addu'a, Allah ya bani wannan mota, saboda ni ina jin ƙwarin gwiwa a jikina in Allah ya so ya yarda ina so in ci.
Dan Alin ba ta isa ka, kayi dambe a wurare daban-daban kuma ka je final. Wato dambe kala nawa kai wanda Allah ya sa ka je final?
Gaskiya ne. Na yi dambe da yawa gaskiya, amma ka san komi rabo ne. Na yi final zai kai huɗu ko biyar ma zan ce ma, amma Allah baya bani nasara, kuma ka san komai na Allah ne. Amma ina sa ran in Allah ya so ya yarda wannan kara Allah ya taimaka mana ya ba mu nasara akan wannan wasa da zamuyi.
Dan Alin ba ta isa ka, mutane suna cewa a dambenka baka faɗuwa. Wani me sirrin rashin faduwanka?
Ba wai bana faɗuwa ba ne, ai kowa ya zo dambe sai ya faɗi kowa ya shi. Kawai dai lokaci ne, amma ina faɗuwa.
Misali wannan dambe da za a yi ta ranar Ladin nan, wani saƙo za ka miƙa wa masoya da 'yan kallo gaba ɗaya na jihar Kaduna?
Gaskiya ne, ina musu fatan alkhairi kuma ina so su ƙara taya mu da addu'a sosai, kuma na san suna yi, kuma su ƙara taya mu da addu'a sosai saboda Allah ya taimaka mana ya ba mu wannan abu.
Dan Alin ba ta isa ka, 'yan kallo suna kallon ku a matsayin abokan faɗa tsakaninku da 'yan dambe, ma ba Bahagon 'Yan Sanda ba. Duka wanda aka ce wannan ɓangare yake, misali ɓangaren arewa, kai kana ɓangaren kudu. Wasu suna kallon ku kamar abokan faɗa. To amma a wannan sati zatin da aka yi final kun nuna cewa ku ba abokan faɗa ba ne, dan a lokacin da Bahagon 'Yan Sanda ya ji rauni an ga ka rungume shi. Menene yasa haka ya zama ku kamar ba ku ɗauki kanku abokan faɗa ba, 'yan kallo suna ɗaukar ku abokan faɗa?
Gaskiya ne. Ita dambe mu dai a mai tunani a 'yan dambe, dambe sana'a ce muka ɗauke ta, amma wasu suka ɗauke ta sana'a ko ba gaskiya ba, wasu ba su ɗauke ta sana'a ba. Saboda mu, ni dai gaskiya da ita nake ci in sha kuma in taimaka ma iyayena a ciki, in taimaka ma wasu ma da yawa a ciki. To ka gani ni ba yadda za ayi in ɗau dambe faɗa. Dambe sana'a na ɗauke ta, saboda inda bana samun kuɗi ba zan yi ta ba. To ka gani ni dai ba zan ɗauke ta faɗa ba, amma wasu sun ɗauke ta faɗa. Amma ni gaskiya ni dambe, saboda ni wasu abokanan dambe na duk abokanan neman arziki ne. Muyi dambe tare kuma a tashi ka gan mu tare mun gaisa mun yi komai rayuwar mu. In ma wani zubin ma in wajajen mu ɗaya za ka ga mun tafi tare. To ni abin da na ɗauka. Amma dambe akwai masu ɗaukanta da faɗa, akwai wanda suke yin ta da gaba. Amma ni dai neman arziki na ɗauke ta.
Idan kuka yi dambe kuka fito, kuna riƙe junanku a zuciya?
Eh, gaskiya ba zan ce ma ba a riƙewa ba.
Saboda ba yadda za a yi abokin wasan ka ya buge ka ba ka riƙe shi a zuciya ba. Dole ne ka riƙe shi a zuciya. Amma iya wannan ita a zuciyan a cikin fage ne, ba wai a waje ba. Saboda in kun haɗu a waje ai ba za ku yi faɗa ba. Ka gani? Dole a cikin fage ne wannan zuciyan take. Kuma duk abin da ya ma kai ma burin ka in an dawo fagen nan ka rama, ba wai a waje ba. To ka gani, sana'a ce.
Wani saƙo za ka miƙa wa 'yan kallo cewa lallai ka nuna musu lallai cewa dambe fa yanda suka ɗauke ta abokan kamar gaba, ku a wajen ku 'yan dambe ba haka ba ne?
Gaskiya ina musu magana akan su yi haƙuri saboda su iyayen gidanmu ne. In ba su ba mu, in ba mu ba su. To ka gani, su yi haƙuri saboda su za ka ga suna ɗan yawan samun matsala a yasu yasu saboda su abun ya ma fi musu ciwo a kanmu. Shi yasa za ka ga suna yawan wannan. Saboda za a buge ɗan dambe, bai wuce kwana 2 ba abin ya wuce a ranshi, amma wani sai yayi wata ɗaya yana jimamin wannan abun. To ka gani, ba yadda za a yi ka ce za ka haɗa su da dambe.
Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, wanne gayyata za ka yi ga 'yan kallo gaba ɗaya ɓangaren kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa wajen zuwa kallon wannan dambe?
Gaskiya ne. Ni dai abin da zan ce duk wani mai gidana, iyayen gidanmu dai na kudawa, su taimaka su zo saboda in na gansu ina jin ƙarfin gwiwa a jikina saboda su ma suna ƙara samun ƙarfin gwiwa saboda in na gansu zan ji ƙarfi a jikina. Kuma ina buƙata duk su zo, su mai gida, kowa da kowa dai, saboda kowa suna da yawa. In na ce zan faɗan ma sunayensu zai yi yawa da yawa gaskiya. Amma muna da masu gidaje a Kano, a Abuja, a Katsina, babu inda ba mu da masu gidaje kuma suna ji da mu, ko ba gaskiya ba. Kuma duk wasu abubuwa in muka kai kukanmu suna mana. Sai dai ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alheri.
Abu na ƙarshe, kana da jami'an tsaro masoya, wani saƙo za ka miƙa jami'an tsaro?
Gaskiya su ma ina musu fatan alkhairi saboda su ma suna mana daidai gwargwado.
To dan Alin ba ta isar ka, mun gode kuma wannan dambe ranar Ladi Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ana mai sa ran baki. Ba hagu shagon yan sanda ne ce. Sai ta zo zaki. Yi baki zaki. Ba za mu za su koma mata. Saba ne gwado. Dogo ɗan bare bari. Kai mai ka. Saba Ni wannan damban na fi kowa so yanzu ta ƙare. Duk abubuwan da kowa ke zuwa kewa, wallahi wallahi tallahi kai na take karewa. Kullum na fito da moto, yau wannan ya buga, gobe in je in bigi wannan. To dama in dambe zo ƙarshe abin da take karewa. To dan Allah dan annabi gobe, dan Allah dan annabi damban nan ta kare gobe, ni ma in huta in shiga kuma abin da zan yi a gaba. Dan Allah dan annabi, dan kuma na tabbata gobe damban za ta kare.
Allah ya sha.
In Allah ya so ya yadda da albarka annabi da Qur'ani, gobe dan ba za ta kare. Saboda haka dan kallo ya ji wannan damban za mu fara shi da wuri. In aka yi minti uku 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 so uku bata kisa ba, za mu sake ɗauko wani minti uku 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 so uku, har sai wani ya gaji dan karan kanshi da kanshi ya zauna, damban ya kare, ni ma in huta. Dan ni ma ni kaɗai na san abin da nake ji akan wannan damban wallahi. Ba iku iku kuke ma ba, ni ma abin yana taɓa ni. Dan Allah dan annabi, kuma za mu fara dambe idan Allah ya ba mu iko, kamar yau za mu fara dambe da wuri-wuri, yanda mutum zai yi dambe shi da kai shi ya ji damben ta ishe shi, ya nemi gurin shi ya yi zaman shi, ya ce wani na ban ma Allah raka taki gona, ko ba go yan sanda ya ce ya zauna ya ce ali na ban ma tafi da motar kawo, ko Ali ya samu wuri ya zauna ya ce bago wallahi na ban ma Allah ya raka taki gona tafi da ita giwa. Amma sai mutum ya ji bakan wahala. Sai biya ga za mu fara bambo da wuri-wuri. Wani ya ce wai bai kamata in mai da tiket yadda na bar shi ba. To ai ni gobe ba so nake mutane su tare ba, saboda manyan mutane na gayyata. Duk wanda daman zai shigo wanda yake son abun ne, duk wanda dan hayaniya ne ba zai iya biya ya dawo ba. Shi sa ba na ragewa, kuma ba zan rage ba, ina nan akan buƙata. Yanda na yi shi wancan karan haka zan yi shi. Dama kai dan hayaniya ba za ka iya biya ba, to ka jira da ka waje, ko kuma ka samu ₦100 ka sai data a wai wani ka sa ka kalla. Allah Ubangiji ya kai mu lafiya.
Ka danno wani abu, ka danno igiya.
Baba, kai ba ka sa mana na ba dubu da ranar ka 2,000 na baka kyauta ku idan bara guduma wallahi a juna ga 2,000 nan. Kuma ba za ka ba guduwa wallahi ga 2,000 na hannun babawo na bashi.
Ka ɗora hannunka. Ga 2,000 nan wallahi na bashi, ga shi ma shi za a ji shi. Da shi da guduma. Ke me ba.
Tunda za a samu sanatar tunda.
Hala, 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 hala.
Kai! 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 Kana jin kurɗe na cewa sama da ƙasa. Kai kuma ka kurɗe shi. Ya zama Ibrahim kurɗe kenan. Mai ƙarfi sai fa da gaske za a faɗi wallahi tunda ya samu kashin bandana.
Hala, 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 hala.
Kai! Kai! Kai!
Hala, sai ka ɗauka. Hele, hala, hele. Hale, hela, hale, hala.
Wannan auta ala akwai ɗaukar duka.
Akwai ɗaukar duka dan shegiya. Yanda ake duka da shi, da shege duka da ba za a cinye wallahi.
Kai, wannan nan fa ai dambe. Na bari wayan yaran fa ba ta kai ba ne. Wannan turmi 10 kan bura uba. Kai shagon Ali. Wallahi an ji ciwo dan bura uba. An ji ciwo na amuri nan baka raba shi kawai bura uba. Ka ga ci shi kai shagon Ali ko ya guri haka. Ya guri ya ka ci shi ne. Wasu tun daren. Shagon Ali lamba shi tara.